Alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina farin ciki mara adadi, cike da mamaki da abin alajabi, kai godiya ta tabbata ga Allah.
Me yasa kake cike da farin ciki da kuma mamaki, kuma ka zama mai godiya ga Allah?
Yau kin fito akan lokaci don saurara ta. Ke da ko baki sallama ba, baki laifi a wajena ba. Sai ma zuciyata ta fara cika da annashuwa na ganin ki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum Alhaji. Alhaji, ina sallama gashi kai shiga ta kamala amma kuma baka amsa.
Ina ansa sallama da daidai wannan ra'ayi na yazo da shi ne.
Haka ne fa. Ko da ke ba gurinka na zo ba, ga gurin wacce na zo.
Dama kin san wannan ƙazamin ne?
Ban san shi ba, ban ma taɓa ganin sa ba.
To me ya kawo shi?
Ni ne wanda na zo ƙofa gidan nan jiya. Baiwa Allah baka ne. Da Allah taimaka min zaki da ruwa, kishirwa nake ji.
Ruwa kuma? Ina zuwa.
Na gode. Allah ya bar zumunci ni da ke.
Zumunci kuma? Ni Hajiya, yau na zumunci ne zai faru tsakanina da kai kuwa? Bawan Allah.
Sai an jima.
Ka zo ne ka tabbatar da zumuncin da ke tsakanina da kai ko kuma me ya kawo ka wajena?
A na zo ne dai kawai ina so in san miki da wani sako shine yake so dan Allah ki bani ko da minti ɗaya ne in samu in gaya miki.
Na baka minti 5 ba ma ɗaya ba. Faɗi abin da kake tafe da shi, sha yanzu magani yanzu.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da kika bani minti har guda 5 in miki bayani. Kin gane? Wato tun jiya da naje gida, gaba ɗaya sai kasance na fita hayyaci na. Ba da abin da nake sai tunaninki, ina ta tunaninki, ina ta tunaninki. Zumuɗi na riƙa yi ma gari ya waye in zo in sanar da ke cewa duk duniya nan baki da masoyi kamata.
Kai, wani irin wulakanci ne wannan mara mutunci?
Alhaji Badamasi.
Eh, wani irin wulakanci ne wannan?
Alhaji, me haka da girmanka da komai?
Duk faɗin duniya nan ba wanda yake son ki fiye da ni. Ya zai zo ringa faɗan irin wannan magana?
To fa.
Gaskiya ne Hajiya. Duk faɗin duniyar nan babu na jin akwai wani namiji da yake son ki kamar yadda nake son ki. Ni ne wanda zan dawwamar da ke cikin farin ciki. Da fatan kin gane.
Kuma barka ji in gaya maka, wallahi idan ka yi wasa zan iya sa a hallaka ka. Zan iya batar da kai akan Hajiya.
Kashe shi? Kisa kuma?
To barka ji, idan ma wani ne ya turo ka dan ka raba ni da Hajiya, ƙaryan ka ta sha ƙarya. Kun yi ƙarya wallahi.
Hajiya, ina tunanin ke tafi, ina iliminki, ina hankalinki da zaki dinga mu'amala da mutumin da zai iya sawa a kashe wani. Wallahi wannan idan kika aure shi, duk ranar da kika aikata mishi wani laifi, ina gaya miki sai dai kawai ya sa a tsire ki. Haje, Haje.
Ai diramar taku ce, daban dariya kuma tare da ɗauke da abin mamaki a cikinta. Ni na ma ga ƙoƙarin saurayin naki Wa ma sunan shi? Nawaz yake ko Muktar?
Muktar.
Lallai yana da ƙarfin zuciya. Har ya iya kallon idon Alhaji Badamasi ya bayyana mishi sirrin da yake cikin zuciyarsa? To ma in tambaye ki, ɗan masu kuɗi ne ko kuma a'a ɗan talaka ne?
Ɗan talaka ne fitik. Saboda duk abubuwan da suka faru a gate, na tsaya na saurare shi. Kuma Hajiya, abin da nake so da ke shi ne, idan aka ci gaba da barin yaron nan yana zuwa gurin Hajiya, wallahi zai yi tasiri akan Alhaji. Kuma Hajiya, ina tabbatar miki wannan yaron da kika gani, sace zuciyar Hajiya ba wani babban abu ba ne a gurinsa.
Haba yaya Mahmud. To shi kansa Alhaji Badamasi shi samu gurbi a cikin zuciyata. Ballantana wani Muktar. Da ganin shi kai kasa matsiyacin talaka ne. Ni fa in ka ga mai aure na ko sai wanda sunan shi ya zagaya duniya aka san shi shine mijin aure na, amma dukansu ban ga na aure ba.
Yawwa 'yar albarka, har kin tuna min lokacin da nake 'yan matanci. Ai burin nan naki shine burina. Ba zan taɓa mantawa ba. Akwai wani hamshakin mai kuɗi wanda sunan shi ya shahara a Afirka ta Kudu. A Kenya muka haɗu da shi gurin baje al'adun gargajiya. Amma sai gashi lokaci ɗaya mahaifinki na zuwa da daɗaɗɗen kalamansa ya rusa soyayyar da nake wa bawan Allah. Sai kuma kash, mutuwa ta yi min yankan ƙauna. Da ta ɗauke mahaifinki kina kimanin shekara 3 ya bar ni da ke. Amma na ga alaminki, za ki cika min burina na baya da ban samu ba.
Hajiya, da fa da yanzu ba ɗaya ba ne. Kuma ina so ki san samarin da da samarin yanzu ba ɗaya ba ne. Domin tasirin lafazin samarin yanzu sukan yi tasiri a zukatan 'yan mata irin su Hajiyayi. Tasirin lafazinsu inda kika san wuta ce ta samu busasshiyar ciyawa, haka take karkaɗe shi. Ni shawara ta ni da ke Hajiya, dan ba wai sauraron ta zami ba, a hana ta tsayawa da kowanne saurayi ko ma waye shi wanda zai zo gidan nan. Kawai kenan.
Muktar, ina son mai wata magana da kai.
To umma, ina jin ki. Ko sai mun zauna?
A'a, ba sai mun zauna ba, kai aikinka. Magana ce akan magana aure. Naga har yanzu shiru. Kai baka nemo matar ba kuma baka ce komai ba.
Umma, kar ki damu. In dai wannan ne, kwanan nan zan fidda wacce zan aura. Kin ji? Za ki daɗa hankalinki akan wannan.
To, Allah ya jagora. Ya kamata ina son ga 'yan jikokina ne a gaba. Shine abin da yake abin nan ɗina. To Ubangiji Allah ya sa idan ka tashi samo wannan ka samo mai ilimin addini da na boko. Domin duk inda aka samu wannan za a iya samun mutum da nutsuwa da hankali.
Amin umma, in Allah ya da zan bi umarninki.
Shi wannan aikin naka ba a ɗan taya ka ne wai?
Haba, umma, wannan ai sai wanda ya iya.
Ah, to shi kenan, bari in tafi.
Kaga mayin saurayin nan fa ya sake zuwa. To lallai idan ban ɗauki mataki akan yaron nan ba, zai hana ruwa gudu.
Yana kana hararta. Banda mugunta yanzu kamar ka a ce ka ci zamaninka kuma kana nema ka ci zamanin wasu. Ya kamata ya kaban mu mai holewar mu don zamanin mu ne yanzu.
Kai a ganin ka kana ganin kai kama da wannan zai auri wannan matan?
In ba ta kama da wanda zan aura ba, kai ba ta kama da yadda ka haifa ba. Wannan kalar mu ce, ka bar mu da ita kawai.
Amin wa alaikum salam. Hajiya, ke haƙuri dangane abin da ya faru jiya. Kin ga san ki ne ya riga ya rufe min ido. Dole na tsaya ne kishi akan ki da duk wanne ne mai raba da ke.
Da Allah dakata Alhaji. Wannan ai ba girman ka ba ne. Ya za a yi kamar da ƙofar gida gidan dambe? Ko gidan kokawa eh? Na ga ba da faɗa ya zo wajen nan ba. Magana yake suka tsaya ka ji me da me ya zo mana.
Haba sweetheart, ke ce fa kaɗai a cikin zuciyata. Kuma dole nuna kishi akan ki. Ba ki ga irin maganganun da ya zo ke faɗa ba? In ban da rashin kunya, yaya gabana zai zo ya riƙa faɗa miki irin wannan maganganun? Kin san ba zan iya jurewa ba.
Yanzu dai na ji, ka tafi na sallame ka. Zan je shi ma in ji da buƙatar da ya zo.
To, sweetheart, sai yaushe?
Zo mu tafi. Muktar kake ko? Jiya ka cika ranka babu babbaka akan Alhaji Badamasi. A tunaninka za ka iya samun biyan buƙatarka saboda kana da ƙarfin zuciya? Sai dai zuciyarka ta yaudare ka da kai da har ta sa maka suna.
Ko kaɗan ban yaudar kaina ba. Zuciyata ta ganki, na ji ina son ki a raina. Ina ganin ba laifi ba ne idan na zo na gabatar da kaina na sanar da ke cewa ina son ki. Ko da za ki ce min a'a, ko kuwa? Sannan kuma aure da ke gani na san nufin Allah ne. Allah ne shi yake warewa a cikin bayinsa maza da mata ya haɗa wa'anda ga ya dace ya haɗa su su yi aure. Amma ina so ki san wani abu ɗaya. Ina daga cikin mutanen da suke son ki a duniyar nan.
To bari in faɗa maka. Ni mata manya ce waɗanda suka shahara a duniya wajen arziki ko nahiyar Afirka. Sai kuma gashi ka zo kana nema ka sace zuciyata da lafazin bakinka. Amma fa ni na yi nisa wajen tunanin irin mijin da nake so na aura. Amma za ka iya tafiya nan da kwana 2 ka dawo. Zan je na samu abokin shawarata yi magana da shi.
Na ga kana cikin jin daɗi da annashuwa da farin ciki a cikin zuciyarka. Hala Hajiyayye ta amince da buƙatar zuciyarka ce.
To, bata amince ba. Amma dai muna sa rai, saboda ta ce min in tafi za ta yi shawara da wa'anda ke shawara da su sannan ta yi min magana. Kai waye za ka yi min wannan tambayar har ka so ka san buƙatuna?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sunana Mahmud. Wa nake ga Hajiyayye. Kuma ina ganin kaman kai ne Muktar ɗin da take bani labari.
Ni ne. Kuma bata dai amince ba tukun, amma ta ce min in je in dawo za ta yi shawara. Za ta yi shawara da wanda ta saba shawara da su sannan sai ta gaya min.
To shikenan, ka kwantar da hankalinka. Ba wanda za ta yi shawara da shi sai ni. Kuma na tabbata in Allah yadda alheri ne shawarar.
To, na gode. Na gode.
Sai an jima. Sai an jima.
Muktar, na tsaya nan ne saboda kai.
Na ɗauka da ka tsaya nan gurin. Za ka aikata abin da kake tabbartawa ne. Saboda idan ka aikata, kaga na tabbata jarumi kenan. Tunda an sha kashe jarumai a duniya saboda soyayyar mace.
Ba wannan dalili ba ne ya sa na tsaya. Na tsaya ne ina so na yi magana da kai don mu fuskanci juna. Shi ya sa na kaskantar da kaina a gare ka don mu yi magana mu fahimci juna tsakanina da kai. Kaga Hajiya dai tsakani da kai mutum ɗaya za ta aura. Kuma na riga ka neman ta.
Da haka ina so ka janye, zan baka naira miliyan 5 don ni in ci gaba da neman ta.
Alhaji kenan, ka yi ƙoƙari. A fa naka tunanin kenan. Amma wani jahilci ne ya sa ka yi tunanin cewa mutum zai iya sadaukar da soyayyarsa saboda kuɗi in dai har soyayya gaske ce? Ya kamata ka san cewa a tarihin duniya ba a taɓa samun masoyi ko masoyiya da suka sai da soyayyarsu ta tsakani da Allah saboda kuɗi ba. Ba kuma za a yi wannan abin kunyar a kaina ba. Ka gane ko? Ni da kai duk manema hajiyayye ne. Allura ce ita a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Kowa ya iya allansa ya wanke.
Ya yi kyau, to ina so in tabbatar maka, za ka zo ka san ana ƙwatar soya ta kowace hanya. Tarihi ya nuna cewa ana zub da jini don a mallaki mace. Da ni kake zancen.
Don haka na ce zan sanar da kai. Don na faɗa mishi cewa ina da abokin shawara wanda yake kusanci da ni.
Farko abin da nake so da ki, ke matar manya ce, ba matar yara ba ce. Idan kika amince da soyayyar Muktar, ke meye ribar ki a cikin amincewar da kika yi? Shi kuwa idan kika amince da soyayyarsa, shi ya fi ki riba.
Gaskiya ne, ya zo gurna ne don ya samu amincewar soyayyata. Kuma mafi yawancin samarin yanzu da 'yan matan yanzu, kowa ya fi da sanya auren jari. Idan ka ga namiji yana bibiyan 'yan masu kuɗi, to akwai dalili.
Very good. Kin san halin samarin yanzu kenan. Abin da nake so da ke, shawara ta shine ki fito fili ki gaya masa kwata-kwata ke ba kya son sa, kar ma ya ƙara zuwa gidanku. Kawai abin da ya dace kenan.
Muktar, na tabbata ranka suka nema. Allah ne ya rufe asiri, da sai dai a kawo min gawarka ko kuma zancen cewar an kashe ka. Ka san halin fa mai kuɗi, duk inda zai yi ya kashe kuɗin shi, ya ƙwaci kanshi, buƙatar shi ta biya, haka zai yi.
Kuma gaskiya Alhaji nan ba shi da imani. Turo su yi. Kuma wallahi 'yan daban nan ba abin da suka yi hari illa raina. Allah ya tsallaka da ni.
Ka rabu da yarinyar nan in dai har ka tabbatar cewar matan manya ce, ka fita daga hanyarta. Domin in ba haka ba, ranka za su nema, ni kuma kai kaɗai gare ni. Ba zan iya yadda in asalwanta mun kai ba.
Haba umma, ai ni magana hajiye ba magana gudu ko ja da baya. Gaskiya ni ina santa, yanzu ma aka fara. Sannan kuma shi kansa alhajin wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na ɗau mataki a kansa. Wannan barazan da suke mun ba ta sa in ji tsoron ci zan ja da baya ba.
Wato ba za ka to Ubangiji Allah ya zama jagora.
Sani yaya. Allah ya kiyaye na gaba.
Yawa, na gode.
Alhaji Badamasi, wai a yanzu a garin nan har akwai wani talaka kaskantacce da zai hana ka rawar gaban hantsi a garin nan? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba.
Allah ya tata. Abin da nake so ka fahimta, yaron ya wuce duk yadda kuke tunani. Yaron ina da taurin zuciya, kuma ina tsoron zai iya yin nasara akan Hajiya.
Kai, ni ma abin da ke ƙona min rai shine kana ta zancen wata yarinya, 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 yarinya. Shin Alhaji, ka tabbata waccan yarinya ta kan matsayin ta wanda ta matanka?
Alhaji Garba kenan. Alhaji Garba, yarinyar nan ka ganta ta kai duk inda ta kai. Matar manyan mutane ce irin mu.
To ni abin da ban fahimta ba, Alhaji Badamasi, kana cewa matar manya. To matar manya me ya kai talaka kaskantacce wurinta? Wannan abu yana bani mamaki. Kenan kana nufin auren jari zai yi kenan?
Ni ma abin da na kasa ba wa kaina amsa kenan. Amma ina nan zan ɗauki mummunan mataki akan wannan yaron. Insha Allah ni zan yi nasara.
Shikenan, haka yayi kyau.
To ni abin da na gani, tun da ya ce da ɗauki mataki akan maganan, to gaggauta ɗauki mataki akan maganan kafin dare ya muna. Ko dai ce Hausa sun ce ƙwace gurba hannun kuturu ba mai wuya ba ne.
Wannan na yarda da wannan shawara ta ka, Alhaji Garba. Allah ya ba mu nasara. Lallai gaskiya sunanta gaskiya. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu.
Sannan ku ina yini?
Lafiya.
Ga gida.
Lafiya.
Ni ba na faɗa muku ba. Kun ɗauka ƙarya nake, a banza za ku ga ina ta sintiri a wannan hanya. Ai na san abin da na gani. Ai Hajiya mata ce irin tamu ta manyan mutane masu kuɗi. In ka auri mata irin wannan, ka ba ta abinci mai kyau, ta kwanta a waje mai kyau, ta hau mota irin wadda take so.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kake. Azzalimi. Hajiyayi, kin ga ciwon da ya sa 'yan daba suka ji mu?
Yanzu sai da ka sa 'yan daba suka taɓa shi?
Turo su su ɗaure na. Allah ya kiyaye ni. Ba dan haka ba yanzu da kin ji wani zancen daban.
Wallahi Hajiya ƙarya yake. Alhakina ne Allah ya fara kama shi irin wulaƙancin da yake min a gabanki.
Dama wannan mara mutuncin ne yake hana ka rawar gaban hantsi?
Shi ne.
An turo maka 'yan daban. Kaɗan ma suka yi ma. Wallahi da sun kashe ka ba abin da zai faru.
Mara kunya irin ka. Kamar Alhaji Badamasi Rojiya ne kai dan talaka. Ka ci ka taka da shi?
Ka min hanya.
Gidan waye ne?
Kai! Karnukan farauta. Ba ta ku nake ba yanzu. Ta uban gidanku nake, barin gama da shi sannan in dawo kanku. Kai kuma Alhaji, ina so ka san wani abu. Idan dai Hajiya ya ce yanzu na fara santa, in ka isa karɓa da ita.
Ku tsaya ku dakata. Na fuskanci dukkanin kowanne yana so in bashi zuciyata. Amma saboda tsinannen kishi irin naku, kun kasa karɓuwa a cikin zuciyata. To dan Allah dan Annabi, in dai faɗa ne zai ringa kawo ƙofar gidanmu, kada wanda ya sake zuwa nan wajen. Hasali ma ba wanda ya karɓa a zuciyata. Kun ga tafiyata sai an jima.
A'a, ni na fara zuwa wajen ki ba. Hajiya, ya zaki mun haka? Hajiya!
Kaɗan kenan. Daga yanzu mun sa kafar wando ɗaya da kai.
Yadda kake so ka ga bayana, na yi maka alƙawarin ni ma sai na ga bayanka.
Ƙarya kake yi.
Wannan ɗan talaka.
Baka isa ba. Alhaji yaya.
Kun ga sharrin yaron nan ko? Kun ga sharrin, kun ga abin da nake faɗa muku ko?
Za mu san kafa wando ɗaya da shi.
Duk laifinka ne.
Mu je Alhaji Garba.
Kun ga sharrin yaron nan ko?
Duk laifinka ne.
Muktar. Lafiya ka wuce na haka ba magana? Me ya faru, me ya same ka?
Kuma inda rashin lafiya ne ai da sauƙi zan iya samun magani. Amma yanzu fa da gidan su Hajiya nake. Wai take gaya min cewa ni ba irin namijin da ta tsaya tana saurara ba ne. Balle har magana aurenta.
Ka gani ko? To tunda har ta furta maka haka da bakinta, ya kamata ka fita hanyarta. Amma ina maka tsoron kar ka je ka faɗa fa san maso wani, domin ƙoshin wahala fa kenan. Ya kamata ka cire ta a zuciyarka, ka kuma ba kanka haƙuri. Ni dai shawartarka nake yi. Allah ya zaɓa maka wacce tafi alheri.
Ni babban abin da ya fi ɓata mini rai, sharrin da yaron nan ya mini. Na yi kirarin zan tura mara 'yan daba don su ja min kunne. Ban yi hakan ba. Na san ya yi hakan ne kawai don ya burge Hajiyayi.
Ka san yaran zamani. Zai yi duk abin da yake so da ya gani burge budurwan da yake so.
Kaga ja'iri har da yanka kanshi.
Kai.
Kawai wai ya zo 'yan daba sun sare shi kawai don Hajiya wai ta ji tausayin shi ta ce shi take so.
To yanzu ne zan tura mar 'yan daba don su koya mar hankali. Zai san ya ja da mai dala a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Ina cikin soyayya ta da Hajiyayi. Muna zaune lafiya amma daga zuwansa ya birkita komai.
To Alhaji ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki. Don in ba haka ba, wallahi in mun tsaya kallon ruwa kwaɗo sai mana kafa.
Haka ne.
Wato kin gane Hajiyi, gaskiya irin abubuwan nan da suke faruwa a gate ɗin gidanmu gaskiya sun fara isa ta wallahi. Abin nan fa ya zama kamar mahaukata ma, mutane sun zama kamar mahaukata kullum faɗa a junansu a kanki.
Albishirinka. Ni kaina abubuwan da suke yi ya fara isata. Na faɗa ma kowannen daga cikinsu kada na ƙara ganin kowa ya tako ƙofar gidanmu. Tunda abin nasu ka san me? Wai ya kai fa ga 'yan daba. Wai Alhaji Badamasi ya tura Muktar 'yan daba, an sare shi a hannu. Amma shi fa ya ƙaryata hakan, ba shi ya aikata ba.
Ƙwarai kuwa. Biri yayi kama da mutum, babu abin da Alhaji Badamasi ba zai iya yi a kanki akan Muktar ba. Komai zai iya yi Muktar akan san da yake miki. Saboda haka kawai gwamma da kika gaya musu su daina zuwa kin yi kyan kai kawai yafi.
Ai shi kenan.
Hajiyayye matar manya, na tabbata duk wanda ya zo gunki ya san abin da ya taka.
Ai ban faɗa miki ba, na je teburin mai shayi. Kawai sai na ji an fara labarinki. A matan garin nan kakaf ba mace mai ɗabi'u da halayya irin taki. Kyan siffa, kyan ɗabi'a da hali ba su kai ki ba.
Dan gurgu kenan. Ka ce dogarin nan hira ta suke in sun zauna kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
To ai dole ne ka ja maza aji. Mace ma sai wacce ta isa ita nake kawance.
Ai cewa ma suka yi matan garin ma su zo gunki su koyi iya tafiya.
Allah! Kaga bari in tafi, sauri nake, sai na dawo.
To a sauka lafiya. Duk wannan abin da na yi ba wani sisi ma da aka bani.
Dama Alhaji ba wani abu ne sa na neme ka. Sai don abubuwan da nake ji ban ji daɗinsa ba. Kuma har abu ya kai ga cewan za a yi kisa, kai babba ne, bai kamata ka biye wa yaro ɗan cikinka ba.
Haba Hajiya. Duba irin wulaƙancin da yaron nan yake zuwa yi. Ki duba irin furucin da yake faɗa a gabana bai ji kunya ba. Eh?
Haka ne, na ji ba shi da kunya. Amma yaron da bai kai komun komai ba a cikin al'umma? To kaga, ni fa gaskiya abin da nake gudu. An fara maganan kisa, an fara maganan ɗaukan fansa. To ba na so. Idan maganan nan ta kai ga batun kisa, kaga ni kuka sa a cikin bala'i. Ni da ‘yata. Kuma ka tabbata kai kanka, hukuma ba za ta bar ni ba.
Gaskiya ne Hajiya. Ya kamata a yi wa tufka hanci. Saboda idan muka biye wannan faɗan da Alhaji suke da Muktar, wallahi sai mu kwana a ciki. Ki duba yadda ƙofar gidan nan namu ya zama kamar filin dambe. Kullum ai ta faɗa akan Hajiyayi. Gaskiya Alhaji, kai ma ka daina biye wa yaron nan. Ka daina biye mishi, ba tsaranka ba ne.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne Hajiya, amma kin sani Allah ya rufa min asirin da zan iya auren Hajiya ta kowane hali.
Haba Alhaji. Ni abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka ka ajiye shi guri ɗaya. Menene abin ɗaga hankali? Ka san dai yarinyar nan ba kalar talaka ba ce.
Dan ni a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace irin Hajiya ba, kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba gaskiya.
Me za a yi da matsiyaci fakiri? Me za a yi da shi? Ai da kai ta dace. Kuma ka sa a ranka tamkar na baka Hajiyayye ta zama matarka.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiye ba matar talaka bace. Ta ya zan yi in ɗauki ‘yata in ba matsiyaci fakiri irin wannan?
Godiya nake. Gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.